Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Mecece Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Kalikin sarki, arzikinka kowa yau ke ci, taimake ni ilahi, zan yi batu akan yau shi'an. Mazabi na gidan Ahlul Baiti wanda shi hanyar yanci. Mai zagin Shi'a to ku faɗa masa yayi yo zalunci. Ja'afariya kenan mazhabi na gidan shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Rabbu na yi salati so ɗaya za ka yi so 10 ga Annabinmu Muhammad, shugaban dukkanin al'umma, da iyalan gidansa su biyar, matsaman dukkan al'umma, alfaɗi masan Husaini, hanya ta yin samun hidima. Kun ga wannan dukkan lamarin su shine shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Mecece Shi'a? In mun ɗaukar limar nan Shi'a, jimlar Larabci a cikin kalma Shi'a. Magoya baya kenan ita kalmar Shi'a. To goyon bayan wa ake yi a cikin kalmar Shi'a? Goyon bayan Maulana Ali, wannan shine shi'anci. Ce Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Wanda duk ke son Maulana Ali ya zamo ɗan Shi'a, amma in yayi wulaya ga Ali kai tsaye Shi'a. Wanda duk yayo koyi da mazhabin su shine Shi'a. Alwala, sallah, azumi, dukkan rukuni shi'anci. Wannan shine ka cika hakika ne a kira kaɗan Shi'a. Mecece Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Karka dame mu da baki wai kai ka zamo ɗan Shi'a. A'a, ɗan dakata, mecece kalmar Shi'a? Karka zamto kullum burinka a kira ka da Shi'a. A'a, mazhabinka ya koma mazhabi na gidan Shi'a. Ja'fariya kenan mazhabi na gidan shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Karka dame mu da jin waƙa wai kai dan Shi'a ne. Karka dame mu sanya bakin kaya wai kai dan Shi'a ne. Karka dame mu da surutu wai ko kai safota ne. A'a, mazhabin ka ya koma mazhabin shi'anci. Jafariya kenan mazhabi shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Ashhadu an la ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadun Rasulillahi. Ashhadu anna Ali walillahi. Kalmar shahada kenan a cikin fannin Shi'a. An ka furto wannan ba zama kuma ba sakarci. Ja'afariya zakai tukuru ka shige shi'anci. Ce Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? To alwalar mazhabin Ja'afariya ta bambanta. An ka nemo ruwan kamalan wanda shi ka aminta. Bayan kayo tsarki domin ita tsafta tana cikin addini, to shi ne ka cancanta. To ku shirya yanzu za mu yo alwalar shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Wanke hannu so biyu za ka yi ‘yan yatsunka, sannan sai kurkurar baki domin tsafta. Sai wankin fuska shi ma so biyu don tsafta. Sai sandar hannunka su ma don kai tsafta. Bayan na dama sai na hagu a cikin mazhabin shi'anci. Ce Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Kar a manta dukkan bayani na so bibi za kai. Sauran ruwan da ya rage a hannunka shi kuma kai. Shafar kai za kai daidai maɗigarka nan za kai. Sai kuma shafar ƙafafu shi ma ɗaya wannan bayan ɗai. Da maza ka fara sai hagu cikin mazhabin shi'anci.
Insha Allah lazim, bayan ka wanke hannunka sau biyu, tsintsiyar hannu kenan, Sai mu tafi zuwa baki, kamar yacce muka yi jawabi a cikin waƙe. Bayan ka wanke baki, sai ka wanke fuska. Bayan ka wanke fuska, sai ka wanke hannu dama da hagu. Bayan dama da hagu, sai a je shafar kai. Shafar kai yacce ake shine, hannun kan nan na dama, ruwan da ya rage shi zaka shafa daga saman maɗigarka kaɗan. Bayan ka yi shafa, sauran ruwan da ya rage dama da hagunka na hannunka kenan, shi za ka shafi ƙafafunka. Za ka shafi ƙafarka ne daga farkon babban ɗan yatsa zuwa farkon tudun ƙafarka na dama, sai ka shafi na hagu shi ma daga farkon ɗan yatsan zuwa tudun ƙafarka. An fahimta? Wannan shine bambancin alwalarmu da sauran mazhabi, ma'ana shafar kai da shafar ƙafa. Kuma shafar ƙafar ga yaci aka yi bayani, amma mai neman ƙarin bayani sai tuntuɓi malamai.
Bambancinmu da sauran mazhabin wankin kai da ƙafa, Ahlul Baiti shafa suke yi kai da ƙafa, ita ma fuskar shashafa ta za kai zuwa gemunka. To in kai wannan shine bambancin alwalar mazhabin Shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin Shi'anci? Daga nan sai mu ce domin mu yi sallah, ko kuma dai mu tsaya kyan kafin mu je mu sallah. Za mu wuce mu ji yaya za a yi a kaɗai to Allah da sauran a amal kafin a je a yi sallah. In ka bi mu a sannu za ka gane Shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin Shi'anci? Hukunce-hukuncen shari'a za mu shiga cikin Shi'anci. Bayan kai imani da wulayar alshi'anci, sai mu ga su su nawa ne hukunce-hukuncen Shi'anci. Su su biyar ne a cikin mazhabin Shi'anci. Za na lissafo su Jafariya mazhabin Shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin Shi'anci? Hukunce-hukuncen shari'a guda biyar ne kunji. Wajibi, sai haramun, musahabi kunji, sai makaruhi, sai mubahi, halal kenan kunji. Wannan hukunce-hukuncen su su biyar dai kunji, suna nan a cikin hukunce-hukuncen mazhabin Shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin Shi'anci? In ka gane to shi kenan, za mu wuce da bayani. Za mu ɗauko hukunci na farko sai mu yi bayani. Wajibi kenan a cikin hukuncin Shi'anci. Mene menene wajibai cikin Shi'anci? In ka saɓa wa Allah za ka samu hukunci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin Shi'anci? Wajibi ne yin sallah a cikin Shi'anci. Wajibi ne yin azumi a cikin Shi'anci. Wajibi ne aikin hajji ga wanda ya cancanci. Wajibi ne yin zakka ga wanda ya cancanci. Sai kuma si shi ma na cikin mazhabin Shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin Shi'anci? Wajibi ne ka bi iyayenka don ka san 'yanci. Yarda da adalcin Allah, shi baya zalunci. Sai imamai 12 su ma dai sun cancanci. Tashi bayan mutuwa kenan don karkai zalunci. Wasu kenan a cikin hukunce-hukuncen mazhabin Shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin Shi'anci? Wajibai kenan muka yi bayani, fatan kunji. Wasu kenan muka furta, sauran kuma sai dai kunji. Kun je gun maluma su muku bayani don kuji hakikanin hukunce-hukuncen shari'ar mazhabin Shi'anci Ja'afariya kenan, ku tambaye su su gaya muku Shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin Shi'anci? Bayan wajibci da muka yi bayani kalilan, za mu wuce mu yi bayanin haramun kalilan. Ma'ana za mu ɗan ɗauki kaɗan kaɗan dai lallai. Mun san ita waƙa ba ta ɗaukar dukkanin dalilai.
Sai dai mu ba a hankali, fatan ma gane shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Haramun ne yin sata, shan giya ko caca. Haramun ne yin zalunci ko kuma wata mugunta. Haramun ne yin zina ko kuma hakewa mata. Haramun ne mace ta nuna tsiraicinta, haƙƙin mata. Wajibi a kiyaye a cikin mazhabin shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Bayan wajibi da haramun dai, fatan kunji. Dole za mu taƙaita ne al'umma in kunji. Burinmu marabunku ya koma Ja'afariya kunji. Tijjanawa da Kadirawa mabiyan ahalin dai. Ku zo ku koma ƙarƙashin mazhabin shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? A waƙa ta biyu za mu ɗora hukunce-hukuncen nan, wanda shi muka faro tun farko shi dai ɗin nan. Za mu ɗora makaruhi da mubahi dai kunji, sai kuma musahabi shi ma dai fatan kunji. Fatan mu shine al'umma a koma mazhabin shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Mecece Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Mazhabin Ja'fariya kenan mazhabin shi'anci. Alwalakka ta koma sallah, hajji kaji. In dai ka yarda cewa za ka yo shi'anci, dole dukka ka koma mazhabin ka ya koma shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin shi'anci? Sai da Abu Narjisa ne yau ma dai na dawo. Ba na yin gajiya kan lamari ko kuma in kai kawo. Zagina in kai to kai zan bawa haƙuri kaji. Shi'anci nake yi, ba na yin sakarci. Abin da yake rubuce shi ne zamiyo shi'anci. Mecece Shi'a kuma ya ake yin shi'anci?
Yawwa, insha Allah lazimu a nan na kawo takaitaccen baiti kamar yadda muka saba. Insha Allah mai neman ƙarin bayani sai ya neme mu. Muna kira ga 'yan midiya da irin Tubu Khadija a isar da saƙon nan zuwa ga mabiyan Ahlul Baiti masu tasowa da wanda sukan ciki don su fahimci gidan manzon Allah. Fatan mu shine mazhabin ka ya koma mazhabin Ahlul Baiti. Ka riƙe shehunka, ki riƙe shehinki, amma mazhabin ke koma na gidan manzon Allah. Allah ya bar mu da Ahlul Baiti Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Mecece Shi'a kuma ya